Haƙƙin maƙwabtaka abu ne mai girma a addinin Musulunci, sannan kuma wajibi ne ga kowane musulmi ya san haƙƙin maƙwabcinsa tare da sanin ladubban zamantakewar maƙwabci. Hakan shi zai sa a samu zaman lafiya, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa ga iyaye a kyautata masu da makusanta da marayu haɗi da mabukata da maƙwabci na kusa, da kuma faɗar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda yake cewa Jibrilu bai gushe ba yana mani wasiya akan maƙwabci har sai da na yi tunanin maƙwabci yana iya gadar maƙwabci ɗan uwansa. Idan muka yi diba da wa'annan ayoyi da kuma hadisai, suna nuna girman haƙƙin maƙwabtaka, amma sai dai yanzu ana samun takun saƙa da maƙwabta da dama ta dalilin ɗaya, kamar yadda wata baiwa Allah ta ce wani maƙwabcinta ya maɗanɗanta bugun a kawo wuƙa inda ya mashi jina-jina da jini. Ga dai jawabin yaron kamar haka.
Yana ta buguna, yana ta buguna, yana ta tattaka ni, ya ɗauko iccen yana ta buguna. Na ce dan Allah dai ka ƙyale ni tunda ban maka komi ba. Ya ta ɗaɗa min mari, yana ta buguna, kaina ya buga min kaina ga gina. Duk na taho shine gidanmu, shine mamanmu ta zo tana mai waɗannan maganganu.
Wa'anne maganganu ne kenan?
Cewa ta yi da za ta kai ni asibiti, da har za ta kai ni din ta ya biyo bayan mu da mashin ɗine. Shine ta ce mai kai yanzu abin da kan mai ya ka kyauta ji bayan da ka kwashe mai kai. Shine wai shi da Allah ta ƙyale shi, maganganun na banza ne, ta ƙyale shi, ba abin da za ta iya yi, ta je ta kai duk inda za ta kai.
Mahaifiyar wannan yaron ita ma mun samu tattaunawa da ita kamar haka. Bai Allah, wannan yaro da wannan lamari ya faru da shi, ya kike da shi?
Ɗana ne, shine autana, ɗana na 12 kenan.
Za mu so ki muna bayanin abin da ya faru.
Ni ina zaune bayan ne sallar la'asar, sai na ga ya shigo yana ihu ya dahe kai. Na tashi na ce, Muhammad, me ya same ka? Sai ya ce, mama, baban Sadin ne ya fasa min kai. Sai na ruɗe na ɗauko hijabi na hito. Shi maƙocinmu ne. To da na hito sai na yau titi da zan kai shi kemis in tari mashin, in na dawo in same shi in mishi bayanin me ya faru. Sai gashi yana biye da ni a baya a mashin. Sai ya zo gabana kamar zai tsaya, sai ya wuce, muna tsaye titi da mutane. Na ce mishi, baban Sadin, na ga ka wuce ni. Sai ya ce min ibe da lokaci na ne. Na ce saboda me zaka ce haka, ko ɗan dabba kai ma wannan abun kana tsayawa ka saurare ni, balle ɗan mutum. Sai ya ce min tun da kin ce haka tsaya ki ji. Bishiya ya hau na gansu sama, na mai magana ya sauko ya zagan shi ya sa ya buga kai shiga gini. Na tambayi ɗan na, ya ce mama wallahi ƙarya yake yi, shi ya fasa min kai ga gini, kuma kai ta duka na dubi kunne na. Sai na ce baban Sadiq, ka ji tsoron Allah, ko banza ni maƙociyarka ne, akwai ranar mutuwa, ba nan za mu tabbata ba. Ko wani kaga zai wa Muhammad haka kana hana shi. Wallahi billahi al'azimin sai ya tada mashin ya ce bai da lokaci na, in je duk abin da zan yi, saboda yana togo shi ne hukuma ne, ni ba ni da hali. A kira shi a tambaye shi musabbabin fitan mun maɗa da wannan jinin, wallahi ban yafe mishi ba.
Masu saurare, mun yi ƙoƙarin tattaunawa da wanda ake tuhuma da aikata wannan laifi, amma hakan bai samu ba. Duk lokacin da muka samu tattaunawa da shi za mu kawo muku cikakkiyar hirar da yadda Allah. Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro.